Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live. Yau ranar Litinin, September 19th, 2022, za mu je daga Kano State, Nigeria. Akwai update game da case na Ummita. Wannan Ummita, wani mutumin Chinese ya sauke ta wuka ya kashe ta. To magana na hannun 'yan sanda. Akwai information da yake ya fito da yake yana da muhimmanci ƙwarai da za mu break down. Gabanin mu ci gaba, website mu na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Kan wannan site akwai details mu, akwai resources mu da kuma nambobin mu da ake daukawa kiran mu. Wannan bawuyan Allah, abin da ya same ta daga Kano, maganan da ake yi kenan kowane lungu. In ka je cikin shago, in ka je wurin shan shayi, in ka je cikin wato shago mata, ko ina wurin haske, wurin gyara kai, shi ake maganan nan, ana maganan shi. Mutane ransu ya bata, wasu na neman adalci. To wannan yanda mutane suka tashi suka ce suna neman adalci ya sa manyan-manyan cikin Chinese daga Kano su kuma su yi magana for the first time. Kuma kamar yadda muka ce, ya kamata a sako sunan wannan suspect a gane ya sunan shi. To sunan shi ya fito. E, ya jiya mu yi wannan magana kan Qibla FM, muka ce dole ne a fito da sunan shi kar a ɓoye. To sunan ya fito yau, ga yau sunan ya fito. Mu tafi yanzu nan mu baku updating. Brilliant. Uwaye, wato ce umman Ummita, ta ce har yanzu nan tana cikin bakin ciki abin da ya sami a diyanta. Amma first off, mu je kan maganan da shugabannin Chinese da suke cikin Kano, Nigeria, sun ba da statement. Statement nan wasu kuna kallon cikin screen, a bari ya yi girma domin mu karanta me suka faɗi a cikin wannan case in ga. A bari ya yi dan faɗi kaɗan. Brilliant. Gashi nan muna kallo, mu scroll shi ta bisa, kun ga zana wai Chinese Business Community Association of Nigeria. Wannan ƙungiyar mutanen Chinese kenan, business community su da suke Nigeria, su manya-manya kenan, suna kuma base daga Kano, a cikin wurin nan suke. Sun ba da wannan state kamar da kuka kan an rubuta yau date, gashi nan 19th September 2022 suka sake wannan statement ga. Suka ce cikin statementin wai bisa wai Kano Chinese community condemns killing of Ummu Kulthum Buhari. Cikakken sunan bauyan Allah kenan, Ummitan na kenan, Ummul Kulthum wato Buhari sunanta kenan. Suka ce wai the Chinese Business Community Association of Nigeria, under the leadership of wakilin mutanen China a Kano, Mr. Mike Zhang, has condemned the killing of one Ummul Kulthum Buhari allegedly by Chinese national, her lover, Zhang Guanrong, her lover, sunan shi kenan Zhang Guanrong, sunan da suka bayar kenan. Suka ce in a statement signed, in a statement signed on behalf of the Wakili by his personal assistant, Mr. Guanling Zhang, said the action is totally condemnable and a criminal act that should be allowed to be professionally handled by relevant security agencies. Nan kuma suka ce wai, according to the statement, the Chinese community in Kano is fully in support of the law taking its proper course. Sai muka zo nan ga kuma kasa suka ce wai they also appreciate the hospitality extended to the members of the Chinese community in Kano, and they will continue to be law-abiding, friendly, and contribute to the development of Kano. They then condoled with the family of the deceased Ummul Kulthum Buhari. Signed, assistant nan shi sign, ga sunan shi nan Wang Ling Zhang ya sign for wato shine assistant na shugaban mutanen Chinese na Kano. To wannan statement ga ina ce da aka karanta, sai mu ce ya yi kyau kaman wannan ƙungiyar sun fito sun yi magana.
Shi sa a taƙaice abin da suka faɗi nan, wai suna cikin bakin ciki ƙwarai, kuma sun condemn abin da wani mutum da suka ce wai an ce dan wansu ne, mutumin China ya yi aikata. Suka ce abin da ya yi nan abu ne na mummunan abu ya yi kan Ummul Kulthum, kuma criminal ne, kuma suna goyon bayan 'yan sanda su handle issue nan, su doki mataki wanda ya kamata according to the law. Abin da suka rubuta kenan. Suka ce kuma suna yi ma mutanen Kano godiya da yanda a Kano da Nigeria da yanda suka karɓe su, suke zama tare da su, kuma su ma sun yi alkawali ba za su butulace musu ba, za su nuna godiya da irin wannan hospitality da aka ba su, sa'annan kuma za su bi dokokin ƙasar Nigeria. Abin da suka faɗi cikin wannan statement kenan. Wannan case kuma na Ummul Kulthum, akwai mutane da daman da bayan abin da ya same ta suna maganganu game da iyayenta, musamman ummanta, suna mata bakar magana. Suka ce wai ta kaka ya ta yadda ardiyanta ta ba ta izini ta je ta yi alaka da wato wanda ba musulmi ba, mutumin China, Chinese daga Kano. Wai ya kai haka nan? Na farko, bayan an fada wannan maganganu, mun fara ji maganganu kuma na fitowa. Cikin wanda suka yi magana akwai Sheikh Aminu Daurawa wanda ke Kano. Ya ce wai sati ɗaya kafin wannan baiwar Allah ga ta bar duniya, ko kafin wannan mutumin China, Chinese ya soke ta ya kashe ta, wai ta kira shi. Da ta kira shi, ta kawo mishi kara, ta ce ya kai malam, ta ce tana da wani saurayin da yake yana son ta, amma iyayenta sun ki yadda. Nan ina wanda kuka ce ummanta kuna zagi umman wai domin ba ta kaza ba, ba ta kaza ba. To kun ji abin da Sheikh Aminu Daurawa ya faɗi. Wai ta ce iyayenta ba su yarda da wannan relationship tsakanin ita da mutumin Chinese ba, amma tana son shi. Ta ce ya musulunta da ya zo Kano nan. Kun tuna jiya kan Cable FM mun ce muku kila ya musulunta, ba mu sani ba. To gashi nan kun ji, wai ta ce ya musulunta, amma iyayen suna da shakku, sun ce wai ba su san dangin shi ba. Kun tuna kuma jiya mun gaya muku kaman dole yana da kyau mutum ka san dangin wanda za ka doki diyanka mace ka ba shi aure, ka san dangin shi, ka san wato recordin shi, inda ya fito nan, shi mutumin kirki ne, wani irin mutum ne. Da yawa suna zuwa Africa da mahaukatai ne fawo, inda suka fito nan criminals ne da yake ba su matan aure, da sun zo a Ghana, Nigeria, Niger, Africa, sha doki sisters ana ba su, ana ba su. Shekarun kamar wani abu na ya faru da yake ba ka san kamar mai shi na da wannan wato jarabta ba. Wani lokacin ciwo ne. To, in ji Sheikh Amin Daurawa ce ta faɗi mishi iyayenta, ummanta ta ce ba ta yadda da wannan wato relationship nan, ba ta so. Ita kuma ta ce wai gaskiya tana son shi, ya musulunta, tana gan wani kamar mutumin kirki ne. Sheikh Amin Daurawa ya ce mata, iyayenki da suka ce ba su yaddan, ga abin da suke kallo, wannan abubuwan kuma duka yana cikin hakkinsu su gane su sani. Amma in dai aka yi wannan binciken nan duka, shi ya yi musu magana ya fahimtar da su. Kun ga yadda aka yi abin nan, yasa umman ba ta support wannan abin nan. Shi yasa nan waɗanda kuka saura kuna taimaka umman bakar magana, ku roke ta gafara, ku roke Allah ya fi muku. In magana ya tashi, ku bar sauri sauri kuna ta jejjefa kowane kalima, kowane kalima, kowane faɗi nashi. To yanzu Sheikh Amin Daurawa ya yi magana. To bayan haka nan da umman ta kiya, iyayenta suka kiya, shi ya sa ita kuma ba ta ba shi haɗin kai ba, domin ba ta ja da iyayenta ba, sai ta janye, ta koma gefe. Kun ga nan wasu sun sauri magana, sun sauri suna speculate, amma gashi muna jin wato abin da ke cikin Kano. Ka tafi yanzu nan kowane lungu wannan batun ake yi, batun Ummita case ga batun ake yi. Amma kudos to mutanen Kano yanda suka kwantar da hankalinsu, suka ba 'yan sanda dama kuma su yi aikinsu. To 'yan sanda kuma da suke handle case nan ya kamata su cika alkawali, su yi adalci, su yi sauri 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 su kawo shi kotu a yanke mishi hukunci. Sa'an nan kuma jiya mun ce ya kamata Su yi mishi yadda suke yi ma kowa. In suka kama mutane, su yi musu video, su interrogating shi, ya yi faɗi abin da ya sa ya yi da sauransu duka, ya kamata su yi ma kowa. To, jiya kuma mun ce ya kamata ya dalce a fito da sunan shi. To, ga shi na yanzu ga kun gan an sako sunan shi, ya fito kamar da muka gwada muku sunan shi da zu sunan ya fito. To, yanzu kai da ka taba samun alaka da shi, ka duba abin da ya hada ku, ka take measures. In abin da ya kamata ka je wurin 'yan sanda ka gaya musu wani abun da ka sani da zai taimaka musu cikin wannan case in ga, ka je, go to the police and file a report. Yana da very important ka help su ya so su wato decode wannan case in ga, su render kuma justice. Shi yasa duk wanda ka san wani abu game da wannan mutumin, ga 'yan sandan suna need taimakonka, suna need taimakonki, domin da yawa na nan kila ya taba make kuma wani abu ne. To, ki fito ki je ki faɗi mai yi miki. Ana bukatan a sani, ana bukatan a ji. Duka yana da important. Ya baki mamaki, kin samani wani abu ne kaɗan ya taba shiga tsakanin ke da shi, amma wurin 'yan sandan zai buɗe musu wani lead ne babba wanda zai kara bari su magance wannan case in nan. Ba an yanke mishi hukunci, ya kara ba su kuma resources da za su yi aiki da shi, ina wato wani rami ramin da ya kamata su lillike domin kare irin wannan abin kuma ya kara faruwa. Mun tambaya wasu mutanen Kano su gaya muna views su game da abin da yake faru. Cikin su ɗaya ga saƙon da ya turo to Cable FM, mu buga mu ji yanzu nan, sannan mu move on.
Salamu alaikum, Mustapha, ina gajiya, ya aiki, ya ƙoƙari. Sunana Salisu Musbahu Aminu, ina zaune a garin Kano, a yanzu haka ma ina Zoo Road. To, so tunda dai aka yi wannan kisa shekaran jiya kenan za mu ce da daddare, sorry, ranar Friday da daddare, Saturday, Sunday, yau kwana 2 kenan, ga Monday mun shiga rana ta uku. To, gaskiya ba abin da mutane suke ji akan wannan kisa na wannan yarinyar Ummita illa irin illa tausaya mata da nuna wannan abin da rashin imanin nan da ɗan Cana ya yi mata, wannan ba daidai ba ne ba. Kasancewar ya za a yi abin da kake so kuma ka kashe shi, wannan abin ya ɗaure mutane kai ƙwarai da gaske. Inda ma a ce wani mataki ya ɗauka, ko na duka ko wani abu na tsoratarwa ko wani abu shine, amma hatta kai ga kisa, wannan abu ne wanda gaskiya mutum mai hankali ba zai yi wannan abun ba. Ina godiya ƙwarai da gaske, Mustapha. Shine abin da mutane da suke ta alhini akan abin.
Mun gode maka danwa da ke Kano. Wato kun ji abin da ya faɗi, ya ce suna mamaki cikin Kano abin da yake ya faru ga, kuma wannan suna shakka kamar ba su cikin tsakanin shi da Ummita, bai taba sunta, bai sunta, domin ya za ka yi ma wanda kake so wannan abin? Shi na abin da ake tambayan abin da namijin ya yi nan. Isa suna wannan discussion daga Kano, suna neman answers. Suwa kuma za su ba da answers nan? Su ne 'yan sandan nan. Ya kamata wannan case in ga kar su bari manyan Canisan nan, ko da yake da alama dai su kuma sun condemn, suna so a yi adalci, amma kar su bari wani corrupt element da kila suke tsakanin su ko wani ta gefe su zo su bi bayan su yi ƙoƙari su zo su cook up wani abu daban domin su sake ainihin abin da ya faru, abin da aka yi ma Ummita. Kar su je su kawo wani, su cook up wani dalilin da yake ba shi ba ne. Duniya kowa sa abin da yake ya faru, information ya fito. Akwai sauran da ya kamata 'yan sandan su fito su zo su faɗi. Bai kamata ma tun ranar da abin ya faru su yi jinkiri fitowa da sunan shi mutumin nan ba. Ya kamata sun fito da shi immediately domin mutanen da suke da wani alaka da shi su san zaman da suke yi, su sani. Wani na nan sunan zai gane ce, kai, sunan gafa wani wani ya mishi kaza ko ga abin da ke tsakaninsu, bare doki mataki ya kiyaye kanshi da iyalin shi da dangin shi. Maybe yana da wasu mutanen da yake aiki da su, wannan mutane har yanzu nan sun ci gaba suna alaka da wannan mutane, who knows? Amma jin sunan su ce kamar shi ne, shi ne.
Just to connect dots da shi yasa yan sandan nan ana hope su yi the right thing, su fito su zo su aje shi gaban media su yi magana da shi kamar yadda suke yi ma Lawan, suka kama Lawan cikin Kano ya sata a rago ko kaza, su zo su yi mishi dogon magana su yada. To wanga kuma mutumin ga su yi mishi haka nan, su fito da shi a aje shi, ya tambaye shi me yasa yayi kaza, me yasa yayi kaza. Tunda ana yi ma mutanen Nigeria da mutanen Africa ana musu irin wannan abin. Kamar da na ga muku, wani yaro ne ƙarami aka kama shi. Wannan yaro suka aje wasu abubuwa gaban shi, suna nan daban-daban. Akwai wani ma na nan 13 ne suka kama shi, suka ce wai menene, ko wani rago wani ne ya je doki ragon ya yi kaza kaza. Suka ta mishi video, suka sarun kusan mintuna na wani suna magana da shi, suna ce faɗi abin da ya sani duka. Aka samu kuma wanda wani malamin da aka ce washi kuma ya zalunce wata bauya Allah ya riya ika ce aka shi kuma aka mishi video, aka tambaye shi ya yi tofa albarkacin bakin shi me ya sani, aka bari ya yi magana, aka tafi da shi wurin. Wanga mutumin ga dukan ga ba yi wannan abubuwan ba, ba yi ba. Ce sa wasu ke shakka kaman mutumin China ga za waye gari an yi wani dabara case ɗin a mai da shi ba komai ba ne. Ni da gaskiya ina da hope kamar yan sandan za su yi aikinsu kuma sun yi, amma kun san yan sandan nan kuma akwai wasu cikinsu kuma in ka jarabce su da wani shanin kudi-kudi da wani wanga cin hanci, kila ka gane su iya su bi ta bayan nan. To shine muke so yake firgitar da mu, da muke son muna plead with them su yi the right thing, su yi the right thing. Ummita, Allah ya jikanta. Muna kan wannan updating ga, ba za mu saki ba, muna kai. Kuma duk wanda yake kana siye kan wannan case, kana magana kan shi, kai kuma kar ka sake ka ananata, ananata, ananata har ran da za a zo a ji kaman an yanke ma wannan mutumin ga wanda suka ba da sunan shi suka ce wai Jeng ko a bari mu gan bigger screen nan kuma mu scroll inda sunan yake. Na'am, mun gani, mu je kasa, yana ta kasan na a gashi nan, Jeng Guanrong sunan shi kenan, ko Kwanrong, Jeng Kwanrong. Kun san su yan sunakin su nan na gargajiya na Chinese akwai yanda suke gama dai mu abin da muke Yang Kwanrong. To inda kar yi fushi ba mu faɗi sunan shi nan da mu ba Chinese ba ne, shi sa yi hankuri. Amma dai abin da muka gani nan kenan muka rubuta ga wani muka karanta kuma wannan statement ne da ya fito Chinese Business Community Association of Nigeria. Suka ce wai the Chinese Business Community Association of Nigeria, under the leadership of wakilin mutanen China a Kano, Mr. Mike Zhang, has condemned the killing of one Ummul Kulthum Buhari, allegedly by a Chinese national. Ya ce wai her lover, Yang Kwanrong. Shi ce in a statement signed on behalf of the Wakili by his personal assistant, Mr. Guangling Zhang, said the action is totally condemnable and criminal, and a criminal act that should be allowed to be professionally handled by relevant security agencies. Ta kasan ga kuma cewa according to the statement, the Chinese community in Kano is fully in support of the law taking its proper course. She ya ce wai they also appreciate the hospitality extended to the members of the Chinese community in Kano, and they will continue to be law-abiding, friendly, and contribute to the development of Kano. Then they condoled with the family of the deceased Ummul Kulthum Buhari. Suna ba kuma dangin Ummul Kulthum wannan kuma haƙuri da abin da ya same su. To shi sa wannan ya nuna kudos to wannan body na sun yi the right thing, sun reach out to family ta. Nan suna ba iya danginta haƙuri da abin da ya same ta. Bari mu buɗe phone lines na mu doki wani kira ɗaya kawai ko biyu. Shi sa wanda kake saurara yanzu nan on Cable FM, za ka kira ka yi wani magana ɗaya ko biyu ne. Report muka zo muka baku, mun kawo report nan kuma mun buɗe shi kuma A fahimci statement nan. Yanzu yan sanda ake kallon su su yi the right thing, su fito su kawo baban ga su interrogating shi, ya amayo musu abin da ya sani duka da shi. Akwai wasu key details da yake mutanen ga shugabannin Chinese daga Kano ba su faɗi ba. Sun dai faɗi sunan shi, sun faɗi sunan shi. To ya kamata su gwada wani alaka ke tsakanin su da shi. Ya kamata su bari a sani, domin in dai babu wani alaka tsakanin su da shi, shi ba su faɗi ba. Ka gani, kila suna yin wani alkhairin da yake ya ja musu bakin jinin nan. Shi yasa sun yi kuskure wuri da cikin wannan statement ga. Ya kamata su sako sabo, su gwada wani alaka, suna da alaka tsakanin su, domin dai suna da alaka ko ma aikatansu ne, to nan sun share more responsibility and blame. Ba su faɗi wannan ba, shi yasa wasu za su wani tunani kaman kila akwai abin da ke tsakaninsu. Na biyu kuma, ya kamata 'yan sanda su gaya me ya zo yi Najeriya, ya shi ya zo, me ya kawo shi, wani aiki yake yi, shi da wake aikin nan da sauransu. Dukkan gana da muhimmanci. Misali, in aka gwada alakan da yake kawo shi, abin da ke yake yi daga Najeriya da kuma Kano, su wa yake aiki da su, kila zuwa gan kaman maybe yan sandan kila shi da su sun taba wani alaka ko wani kasuwanci na tsakanin su. Nan ana ce kamar dan sandan ga ka fita cikin maganan nan, amma ba faɗi wanga details sun gaba duka ba, kila wasu insiders sun yi su aiki su ba ta case in. Maybe an san kuma kamar da ya zo kuma ga aikin da yake yi, yana ba da wani supply, wani rabobin da suke kawo daga China nan ne. Shi a gan kamar okay, ga wani alkalin nan, alkalin yana da wani shago cikin gari, matan shi tana kasuwanci da wannan kayan nan da suke kawo wannan nan. Sha ce, hey, an samu an yi aiki, an gane kaman alaka na tsakaninku, kar ku kaza. Duka ana yin shi for wannan reasons, a yi wannan bincike, sannan kuma public kuma su samu confidence. Wanda ke kiran ga, da Allah doki minti ɗaya, kare wuce ɗaya, a yi magana, za mu kulle phone lines na. Salam, ya sunan ka danwa?
Salamun alaikum. Alaikum salam, Mr. Fuad. Sunana Muhammad Awal daga Bahrain.
Masha Allah. Bahrain, Bahrain, na gane.
Na.
To dan wa, fata alkhairi.
Na'am.
Duniya kuma na sauraron ka. In a minute kai muna magana.
To da Na'am, ni da farko dai ina fara mika ta'aziyya ta ga al'umman duniya da Najeriya baki ɗaya na wannan babban rashi da bala'i da ya afka ma wannan baiwan Allah da al'umman musulmi baki ɗaya. Abu ne mara daɗi, kuma muna fatan Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Su kuma jami'an tsaro da gwamnatin Najeriya, Allah ya ba su ikon yin bincike na adalci domin a bi mata hakkinta.
Amin.
So sai dai ina neman in yi kira ga al'umma da a duba lamari. Na farko, shi kisan kai abu ne wanda yake ba ƙaramin abu ba, abu ne mai hatsarin gaske. Amma an ce Hausawa na cewa an bi ta ɓarawo abu ta mai kaya. Mr. Fuad, akwai abin da ya kamata a ce tun farko a duba tun farkon lamarin nan. Na farko, tun yaushe ne ma suke soyayya da wannan yarinya? Kaga ni ban san ta ba, mu ba mu san ta ba, ba mu san iyayenta ba, amma dole abin da yasa za a dinga jingina mu iyayenta laifi, ba yanzu suka fara soyayya da wannan mutumin ba. Na farko kenan. Kaga kuma su sun ba da shaidan cewa ba musulmi ba ne, daga baya musulunta. To Mr. Fuad, akwai yiwuwan fa saboda ita ya musulunta. Amma duk ba za mu iya gane haka ba sai bincike ya yi bincike, shi ya yi bayanin abin da ya faru. Mr. Fuad, haka nan kana soyayya da yarinya kawai ku samu matsala da ita, misunderstanding. Mr. Fuad, muna da hankali. Ba kasan ka ba a ce wai har ka samu priority da zaka shiga gidansu, ka tura mahaifiyanta, ka je ɗakin ta ka caka mata wuka. Mr. Fuad, akwai wani abu babba tsakanin iyayenta da shi wannan mutumin da ita yarinya din. Ya fi kama da abin da Hausa
Ah, dan wa dan wa dan wa dan wa, wanga magana kana create speculation, wani abu kamar wani abu ke tsakanin su.
Abin da nake cewa shine, nake so in kai yanzu shine, Hausawa suna cewa idan akwai kwaɗayi da wulakanci. Mr. Fuad, akwai maganganun da yake yawo jiya har jiya a social media na cewa ana da labarin cewa wannan yarinyar sun daɗe suna soyayya da shi, kuma su danginta zan ce kenan ko da ita suna benefiting shi wannan mutumin din. Akwai magana da ake raɗe cewa akwai hidiman da ya yi mata da alkawari kenan, kamar misali akwai alkawarin aure tsakaninsu, kamar yadda ita wannan kanwan maman nata da aka yi fira da ita take cewa, da ɗan jarida ya tambaye ta, ai duniya ta ji cewa an ce ta ki auren shi ta auri wani, sai take cewa haka inda ba soyayya ba ne, babu wani al'amari na alkawari ko wani abu makamancin haka, amsan da za ta ba da yana da bambanci.
Amma amsan da ta ba da shine za mu duba cewa to ai aure nufi ne na Allah, dan bata aure shi ba ta auri wani. Mr. Fuad, a Najeriya ba 'yan China kaɗai ba, 'yan Najeriya mu kanmu muna da irin wannan problem ɗin. Kakan samu yarinya ta maka alkawari na aure, ta moranka, kuma iyayenta sun sani ba aurenka za ta yi ba, ita ma ta sani. Cases ne da yawa irin wannan a Najeriya. Sai daga ƙarshe ta zo ta nuna maka ba ta son ka, bacin duk wahalar da ka kare, ƙarshe wasu a kotu ake karewa. To kaga wata ranar an wani mai hankali ya iya haƙuri an je kotu, wani fa bai da hankali. Ballantana irin mutanen da ke tsallakowa daga wasu ƙasashe, kamar yadda ka faɗi, wasu mahaukata ne, wasu ba ma a san me suka yi a ƙasar nasu suka taho ba. Saboda babu yadda za a yi mutumin da ba musulmi, kina musulma, kuma kaji ta ce sun yi, Daurawa ya ba da shaidan cewa ta gaya mai cewa tana son ta aure shi, amma iyayenta sun ki yadda. Kaga da gaske akwai alƙawarin aure tsakaninta da shi. To sannan kuma da ya zo gidansu neman ta, kawan mahaifiyar shi ta ce, mahaifiyarta ta ce, sai ita ta ce ma maman, mama da ya bubbuga ƙofa din, mama je ki buɗe ki gaya mai kar ya ƙara zuwa miki gida. Abin da kanwan mahaifiyarta ta faɗi kenan. Kaga abin ya sha bamban da abin da misali ta gaya ma magana da shi Daurawa ya fitar na abin da ta gaya mai cewa ita tana son ta aure shi amma iyayenta sun ki yadda. Sannan iyayenta sun san ba za ta aure shi ba, tuntuni ba su shigar da abu ga hukuma ba, ba su ɗauki mataki akan shi ba.
Danwa, kai yanzu nan kana magana based on speculation. Wanda ka ce ka ji ba suna faɗi wannan, su danginta ne?
A'a, su wanda suka faɗi wannan magana danginta ne, kanwan mahaifiyarta ce wanda take cewa a yaƙi aurenta, wannan magana ɗin da na gaya maka.
A ya ki aurenta, ya ki aurenta ta ce, amma ba ta ce kamar akwai wani alaka tsakanin iyayenta da mutum ba. Na ka fito da wannan.
A'a, ai dama ai maganan iyayenta nake cewa alaka, ni ne nake ce maka, in ka ji abin da nace maka da farko, nake cewa akwai yiwuwan akwai alkawari na aure tsakanin su, amma abin da zai iya tabbatar mana da haka shine in an gama bincike shi an ji ta gefen shi, saboda laifin shi na kisan kai laifi ne babba, za a hukunta shi. Amma mu abin da muke magana yanzu, muna magana ne a matsayin mu na ɗayan Najeriya, abin da ke faruwa na 'yan adam.
Yasa kai kana kai to tun da ka ce kai a ganin ka kana gan akwai, in aka bincike an gan wakila, to na ban shiga wurin nan don kana da right, kana da dama ka kuma ka yi wannan lissafi, amma dai ni na disagree.
Eh, dama abin da nake so in ce shine ni abin a nawa, ai dama ina gaya maka fahimta na ne. To amma abin da nake so in yi amfani da shi shine mutane su sa hankali akan irin wannan abubuwa din. Ko kai uba ne ko uwa ce, kada ki yadda yarki ta soyayya da wani tun farko su fara, in kika gane wanda kin sani yana da matsala, misali na maganar addini ko wani abu, kuma bai da matsalar addini, in dai har kin san cewa ba za ki bari ta aure shi ba, bai aure ta ba, ko ya aure yarka ko ya aure yarki, tun farko ya kamata a taka ma abin burki. Saboda mu mun sani arewa muke, mun san yadda ɗabi'an matan arewa yake. Yarinya ko ba ta son ka, in akwai abin da za ta ƙari da shi a wurinka, za ta fake maka da soyayyan ƙarya. Wannan abu ne wanda ke faruwa. Daga ƙarshe kwanan nan an yi wani case da wani saurayi, shi ma ɗan Najeriya ne, wanda wata ake zargin ya kashe wata, kaman a nan kanan ne ko ina ne, ta shiga ɗakin miji, an yi auren ta da kwana ɗaya bata aure shi ba, aka ga ta mutu, ta rasu. To kuma aka yi, akwai recording da aka yi tsakanin shi da yayarta, maganar da ya ce wallahi bata isa ta auri wani ba, kuma shi kowane irin shirka yana iya yi, wallahi ko raba ta da duniya ne yi. Wai abun nan yana yau a social media. To kaga irin wannan abun da yake cewa ta more shi, sun ta ƙaru da shi, ta yi waye waye, sai daga baya ta gaya mai wai shi mayaudari ne, mashirki mashirki, kuma ba za ta aure shi ba. Ire-iren wannan abubuwan iyaye ya kamata tun farko ya kamata a ce an ɗauki mataki akan irin wannan abubuwan. Tunda kaga yanzu wannan, yanzu wanda aka kashe ya mutu fa, Mr. Fuad. Duk wani abin da za a zo a yi hukunci, an riga an cutar da ƴan uwan shi, an cutar da iyayen shi, shi ma an cutar da shi. To amma aka taka ma abun birki fa. Yanzu wannan aka hukunta wannan yadda ya kamata, shi wannan wanda ya zo ya wannan kisan kan, ko da yana da wani dalili nashi mai ƙarfi, aka hukunta shi irin hukunci yadda ya dace. To iyayen aka yi bincike da yan uwa samu akwai wani
Bai da wani dalili, bai da wani, ka ce ko da yana da wani dalili mai ƙarfi.
Eh, dalili ba wai dalilin na kashe ta ba.
Gyara sayuwanka, gyara sayuwanka.
Abin da nake cewa dalili bai da wani dalili na kashe wanda zai kashe ta, amma abin da nake cewa dalili kila da zai iya cewa yayi fushi ko dalilin da yasa yayi wannan abun, kaga duk wani dalilin ba zai zama dalilin da yasa ya aikata wannan abun ba alkance, amma shi zai iya cewa shi ga abin da yasa yayi. Ka gane abin da nake nufi? Idan ya kawo wannan abun aka sa su mutane suka gani, to duk iyaye ya kamata a ja musu kunne akan irin wa'annan abubuwa din. Shi hukunci na kisa ta yi mata, a bi mata haƙƙinta, rai bai fi rai ba. Amma idan a cikin maganganun shi akwai abubuwan ɗauka, ya kamata mutanen arewa da ma Najeriya baki ɗaya a taka tsantsan da irin wannan abubuwa ɗin. Yan yiwuwa, Mr. Fuad, mu zauna ni da kai, kila misali ko da abokantaka ne, kana morana, kila ni kuma ya zama na cewa ina da hadafi a kanka, kila misali Ina baka abinci ko ina maka wasu kyaututtuka, ina da wani kuduri a raina misali. Ya kake tsammani idan lokacin da ka gama morana kuma ni ina son in cimma wannan kudirin nawa ka ki yadda?
Na gane pointin ka.
To ya kamata tun yawwa duk irin wannan abubuwan ya kamata mutanen arewa da mutane a ɗauki mataki a nesanta kai da irin wannan abubuwa ɗin. Saboda shi talauci ko kuma kwaɗayi wani abu ne wanda ya in ba ka kai zuciyanka nesa ba zai iya kai ka ga halaka. Maganan gaskiya. Saboda babu tun farko yanda zaka ga ma me zai haɗa bacai ne da ɗan Najeriya wai soyayya maganan aure. Saboda Allah, Mr. Fuad. Ko a ce za a yi soyayya. Abu ne wanda ya saba mu hankali. Saboda babu abin da za a yi noticing a kai, Mr. Fuad, mu mai da hankalinmu a kai shine da ba musulmi ba ne ba fa da ya zo Najeriya ya musulunta. Ba musulmi ba ne ya zo Najeriya ya musulunta. To yanzu misali mu kaddara kaddarawa za mu yi, tunda ba wai muna cewa haka ba ne, mu kaddara in ta dalilin ta ne kila, tunda yana faruwa tsakanin Kirista da musulmi a Najeriya ma, 'yan Najeriya din. Kaga musulmi na soyayya da Kirista, sai ya ce mata in kika musulunta zan aure ki. Yana faruwa irin wannan abu ba tare da iyayen sun sani ba fa. Ita kuma ta dama tana son shi sai ta je ta musulunta. To ya kake tunani idan ƙarshe ya zo bayan ya musulunta sai ya ce shi kuma gaskiya ba zai aure ta ba? Wani yarinya za ta iya kashe kanta, ba wai ta kashe shi ba. Wata mahaukaciyar za ta iya kashe kanta ta kashe shi, ta ce kowa ma ya rasa.
To ka gani To kaga wannan maganan nan da kake faɗi, wannan kana da point, kana ji ko? A kayi magana da yake kila wannan yana faruwa, amma wannan case Ummita nan ba haka ya faru ba, ya kashe ta ba wani ba, ka gani? Sai ta wani matsala ne da yake ya kamata a yi maganan shi da kyau cikin abubuwan da ka faɗi nan, domin ba adalci ba ne.
Abinda mu dama muke fata shine yanzu ka san in abu ya faru bai yiwuwa ka saurari ɓangare ɗaya kai hukunci, amma abin da yasa ƙarfin mu zai tafi akan ita Ummita cewa an zalunce ta saboda kowane irin laifi ta yi bata cancanci kisa ba. Ka gane?
Na'am.
Ka gane abin da nake cewa?
Na gane.
Yau wato bata cancanci kisa ba ko ma menene ta yi. To amma maganar dama da muke cewa a duba al'amari din, ba wai muna cewa wayan aka duba a gani cewa eh lallai yana da gaskiya da ya kashe ta ba. A'a, bai da wani dalili da zai ce yana da gaskiya. Ko a garin mahaukata ne. Amma mu abin da muke cewa idan aka yi binciken, hukuman Kano da ma arewa baki ɗaya, amma musulmai kaɗai ba, har da wanda ba musulman ba, su sa ido akan irin wa'annan cases din. A cikin abubuwan da za a tattauna da shi a ji dalilan shi, akwai abubuwan da za a ɗauka ya zama izina ga 'yan baya, musamman 'yan mata. Saboda na yi imani da Allah, Mr. Fuad, mutumin nan aka titse shi, akwai abubuwan da zai faɗi zai zama wa'azi ga 'yan mata da ke soyayya da mutane barkatai, 'yan mata da soyayya da samari a Najeriya, ba ma wasu 'yan wasu ƙasashen ba. Abin da ke faruwa tsakanin masoya, za a samu darasa masu girman gaske wanda mutane za su amfana da shi.
A tisiye shi mana, me ake jira? Yan sandan sun me suke jira? Domin in suka kama wani, in suka kama Lawan in ya sata wani kaza, suna mishi video ne washe gari. In suka kama Yakubu, Yakubu ya sata masaracin kasuwa, suna mishi, ka gane?
Gaskiya ne, Mustapha. To amma ka san akwai wani abu da irin kowane irin ƙasashe da kuma irin su hukuma din gwargwadon adalci, musamman in ka ɗauko Afirka, mu tun da Najeriya muke, muna iya cewa gaskiya babu wata gurɓatacciyar hukuma da shugabanni irin kamar na Najeriya. Saboda kowane ƙasa za ka ga suna da nasu matsala, amma Najeriya nata ya wuce hankali. Saboda rashin adalcin da ke faruwa a ƙasan ya wuce yanda kake misali. Yanzu ba abin mamaki ba ne wannan case ɗin da kake gani sai ya zama wasan kwaikwayo.
Da kyau.
A shashantar da case ɗin. Shi ya fi komai inda Najeriya ne.
Wannan haka ne.
Kuma waɗanda suke da haƙƙi su tsaya akan wannan al'amari ɗin, abin yarinyar nan haƙƙinta yadda ya dace, su ne malaman addini. To bari ka gani za su tsaya ɗin, saboda tsayuwansu 'yan siyasa na jin maganar malamai, wasu malaman saboda suna dafa musu su kai ga hadafinsu. To idan malaman suka nuna ɓacin ransu akan wannan abun, baka isa ka je China ka kashe koda bakwaini ba ne wanda aka haife shi yau bai isa haihuwa ba, ka kashe shi a cewa za a tsaya ana wannan dogon wani bincike bincike ana walawala, haka tunanin za ka iya barin garin makila a sake ka case ɗin ya mutu wata rana, ƙarya ne. Amma a Najeriya fa har sarki kana iya kashewa wallahi in kana da wanda suka tsaya maka, gwamnatin ma su shashantar da case ɗin a sake ka koma ƙasanka. Wata ƙasa ce wadda kawai alfarma ke aiki. Alfarma ne, in kana da alfarma to za ka iya taka duk wanda ka ga dama. So muna fatan Allah ya riƙe hannun duk wanda yake ƙoƙarin hana adalci a wannan case ɗin, Allah ya kawar da tunanin shi, tunda Allah ya fi kowa ƙarfi, ya fi kowa iko. Allah ya juya tunanin duk wanda yake so a ha'inci a wannan abun, ya tabbatar da adalci akan wannan case ɗin da ya faru.
Amin. Mun gode maka ƙwarai, Allah saka da alkhairi dan wa da ya ba da wannan contribution nan.
Just wow, wannan abin gaskiya ba daɗi. Abin da ya same ta ba daɗi. A yi mata adalci, a yi mata adalci, a fito. Wato bari mu ji wani magana kuma a bakin wani bayin Allah da suke Kano. Mutanen Kano suna turo maganganu, mu ji na wani cikin ɗaya kuma me yake da shi na saƙon da suka turo. Roll it on Cable FM.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, Brother Fuad. Mu mutanen Kano sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana dai a taƙaice Rabiu Usman. Ina zaune a Kano a Hausawa Zoo Road. To, Brother Fuad, wannan abin ya yi shaking ɗina sosai da sosai. Wallahi azimi, abin wannan da na muka wayi gari da shi yau kwana 3, abin ya so samun rai. So amma dai abin da za mu ce shine a yi ƙoƙari a yi hukuncin da ya kamata a yi, kada a bar abin nan. So idan aka bar shi zai dawo, zai ci gaba da affecting, zai ci gaba da yi ne, za a ci gaba da samun irin wannan kashe-kashe. Don haka muna sa ran hukuma za ta tsaya kai da fata siwa wannan mutumin hukunci daidai da abin da ya aikata, kamar yadda 'yan ƙasarsa mazauna nan suka yi Allah wadai da wannan kisa da ya yi. To ne kowa fatan alkhairi da fatan za a yi hukumar Najeriya za ta yi hukunci daidai da abin da ya aikata.
Beautiful, dan wa, magananka mun ji daɗin commentinka da ka yi. Haka nan ne, ya kamata a yanke mishi hukunci da kyau. Abin da yi na bai dace ba, domin abin bai da daɗi. Ga wani mutumin kuma daga Kano, shi ba mu ji nashi sako. Roll it.
Na ji tausayi.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi, Malam Fuad, fatan alkhairi, fatan kana lafiya. Gaskiya ne, wallahi wannan abu kan gaskiya ya ɗaga min hankali sosai, kuma na ji tausayi, wanda duk mai imani dole abin zai ɗaga mashi hankali kuma zai ji tausayin faruwar wannan abu. Wallahi kuma na so a ce lokacin da abin ya faru ina gari, domin inda abin ya faru bani da nisa, maƙwabtana ne. Daga unguwar da nake zaune da unguwar da abin ya faru maƙwabta, a ƙasa ma zan iya tafiya in je gidan har wurin.
Then local.
Wallahi na so a ce ina nan.
Local.
To da zan je har gidan in tattauna.
Oh no, wannan kuma wanda ya yi short. Dan wanga kuma ya ce wai inda abin ya faru walking distance ne from inda yake. Kun gani ko? Wai ya san su. Kuma yana abin ya girgiza shi. Ya girgiza shi. Ba shi kadai ba, ba Kano kawai ba, ba Nigeria kawai ba, ba a West Africa kawai ba, ba Africa kawai ba, duniya gaba ɗai ya girgiza mutane abin da ya samu wannan bawan Allah. Muna fata a samu mata adalci as soon as possible. Sa'annan kuma 'yan sandan nan sun bar mutane cikin duhu, su fito da baban nan a video ya yi magana, ya tofa albarkacin bakin shi, abin da ya sani duka, kamar da suka saba ƙoƙari yi ma mutane tambayoyi duk lokacin da suka kama sun suka aikata irin wanga mummunan abubuwan. Sai su musu tambayoyi: me yasa ka yi? Kai da wa kuka yi? Wa ya sa ka? Kaza kaza. Yanda dai suke ma mutane, yanda dai suke ma mutane, shi ya kamata su yi the same thing yanda suke ma mutane. Amma in dai ba su yi ma mutane, ba su yi haka nan ba, gaskiya sun zalunce baiwan Allah nan, sun zalunce ta. Ta deserve a samu mata justice, a yi mata adalci. Wani dan wana kan line zai yi magana kan shiri ne, ba mu sani ba, bari mu leka mu duba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Brother Fuad.
Ina gajiya, dan wa?
Da warhaka.
Sannu ka dai.
Alhamdulillah, muna gode ma Allah.
Ya suna, daga ina ke kira?
Sunana Muhammad Yahya daga Massachusetts.
Daga Massachusetts, welcome to Cable FM. Duniya na sauraron ka.
Masha Allah. Masha Allah, na gode. Yau dai shi mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna cikin bakin ciki abin da ya faru da sister mu daga Kano.
Gaskiya abinda mutane ya kamata su lura ne, abinda ya samu bauyan Allah ga ya cika mu kowa, ya samu kowa haka nan.
Gaskiya.
Don shi abin an cire ranta ne, ko da ma ta ci, ko da ma mu kaddara akwai wani kudi tsakanin su ne, ko da ta ci kudin shi ne ko wani abu, wannan bai ba shi gayin a Chinese gayin nan right ya zo ya kashe ta ba, ya fidda ranta ba. Wannan ko ya ko menene ke tsakanin su, bai da right ya yi wannan. Sai sa ake da hukumomi da ya ake kiran shi police stations da abubuwan da za a shi ya report. Kuma cikin magana mutane ina ji suna cewa wai mutum ya musulunta, ya musulunta. To inda ya musulunta, ai dai inda ya musulunta, bi ma'ana yana da dama ya yi magana da ita kenan. Tunda da ya musulunta, ya zama musulmi. Mu bar batun fatan garin shi ko wani abu. Soyayya bai da ka fito garin ga, ka fito wanga jiha, bai da wannan. Soyayya dai Allah dai ya sa ciki, yana ki shi ke sa soyayyan mutum cikin zuciyar mutum. Don shi abinda nake son faɗi, in dai aka kashe mutum, ya kamata mu tausaya da mai shi, mu tausaya da ita bauyan Allah da aka kashe ta, mu tausaya da family da suke cikin bakin ciki, da suke cikin ransu ya bata. Mu kuma musulmai ne, abinda ya samu musulmi duka ya kamata mu ji shi ba daɗi. Ba yanzu ya kamata muna point finger kaza kaza kaza, no. Yanzu mutanen Kano abinda ya kamata su je su kafa babban demonstration, su je ya ke kiran shi Chinese embassy na, su je su yi demonstration. Irin wanga ya time da muke need mazaje kenan. Ba wai ana fadan kabilanci sai ka ga wanga ya fito yana zage-zage, wanga ya fito yana wanga. Lokacin ga muke need mazaje su fito a je ya sunan Chinese embassy daga Kano, a je a protest, mu samu a bata hakkin kanta, abinda take cancanta a bata hakkin kanta. Shi muke need yanzu haka. Ka fahimce ne?
Da kyau, da kyau, na gane point.
Eh, wallahi ya kamata a tashi saye sosai, a je a demonstrate, a je har mu ya shi wannan wanda ya kisa na ya kamata mai kisa. Irin wanga ya cancanci mai kisa.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne.
Don shi a taƙaice dai magana da zan yi ke ga, na gode ƙwarai.
Mun gode maka, Allah saka maka da alkhairi. Dan wamu Brother Muhammad daga Massachusetts ya kira yake magana da kun ga yanda ran shi ba ta, yace wai ya kamata kara bari magana yayi bacci, kara bari yayi bacci. Abin da aka yi mata nan bai dace ba, bai dace ba. Mu duba ta ka commenting nan akwai mun ga wani wai Aisha Tufal ta ce wai salam, kuma yes, wai ta yi rayi da dan wannan da ya kiran nan, wai ta yi rayi da kai, in ji wata ban ya Allah sister Aisha Tufal, wai ta agree je su yi wannan abin. Kuma wannan abin a wani lokaci in aka yi shi da tsari yana bar su san kamar ba yi bacci ba dole, don wanga akwai hujja kan abin da aka yi mata nan duka, akwai hujjoji, an sa abin da ya cika da ita, an san wanda ya yi, inda shi wannan mutumin Chinese ya aikata abin, wurin aka kama shi, wurin aka kama shi. Shi sa baya zuwa ce kaman wai an kama wani ne ba sani ba, kila shi ya yi ku, a'a, wurin aka kama shi, yana yin aka kama shi. Shi sa an samu the right person, ya kamata law ya deal da shi sosai, ya deal da shi. Wanda suka saura suna ce wai iyayenta, iyayen manta suna gan laifin manta, ita me yasa ta ba ta dama ta je ta bar diyanta ta yi magana da wannan Chinese a matsayin shi kaza kaza. Kun ga na farko malamin Daurawa ya faɗi, ya shaida, ta ce umman ba ta son alakan da ke tsakani ta da mutumin. Na farko kenan. Ku roki nan gafara, kun twist gaskiyar magana, ku roki ta gafara. Ka gani, umman bo ba ta so, umman da ta ce ba ta so, umman according to information da muka samu Cable FM, dalilin shine ba ta san dangin mutumin Chinese ba, ba ta san ina ya fito ba, tana tsoro ta doki diyanta Ta ba wani mutum da yake ba su san shi ba. Shi ne abin da yasa ta ce ba ta goyon bayan Ummita ta ci gaba da wani samu wani alaka tsakani ta da mutumin nan. Jisa da ta zo ta gaya musu wani kaza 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 ya fito China kaza kaza kaza. Hey, mun ta ce a su dai gaskiya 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 suna da wani matsala gabe da wannan abin. Ba su gan ba abu ne da yake ya kwanta musu da hankali ba ne. Ba wai domin suna ke mutanen China ko na bana, a'a, suna son ya zamana za ka aure wata, maybe sunanta Aisha. Aisha, ka tafi unguwan cikin ƙasar da take, in Ghana ne, in Nigeria ne, ka je ka tambaya wane ne danginta, an gwada maka gidansu, kakanta, babanta, ummanta, kanuwanta, yayaninta, ko ka gane asali, ka duba shin ya dace, eh ya dace, so shikenan. Aka kuma za ka je ka aure wata Fauziya, wata Amina, duka in suna cikin Nigeria, Ghana, Niger da sauran, kana ka je ka yi wannan binciken nan, aladun nan sun yi kama. Ce in ka je Ghana da Nigeria da Niger, tsarin da ake bi ake wannan binciken nan guda ne. Amma she wani diyanka ta kama ka wani mutumin Chinese gida, ta kama ka mutumin Pakistan gida, mutumin Bangladesh, mutumin inda yake kana nisa da wurin baka san abin ba. In ka samu wani wanga kai baka feel comfortable ba, baka da laifi kuma daidai ne, domin hakki ne in ta yi wannan binciken nan da baba, sannan ka doki diyanka mace ka ce wai ka ba ta support a aure wannan mutumin nan. Shi yasa tabe kamata yi ma Umma Ummita, tabe kamata yi mata, ba wani magana ba. Wa'anda kuka zo kamar dan wanda ya kira da Zoom, na ce ban yi ra'ayi da shi ba, yana cewa wai kila akwai wani shani da ya shiga tsakanin ummanta, iyayenta da mutumin. Ya kawo misali, ya ce wai wasu wato sisters na matan da suke arewa Nigerian, wasu kan yaudaran mutane baki, su yaudare ka su ce sun aure ka, ka kashe musu kudade da dama, ka spend kuɗi on them. A taƙaice sai su ce wai ba su aurenka kuma su ba za su yi ba. Ya ce suna yawan yi wannan abin nan. To yana imply kamar kila akwai iri wannan magana cikin abin da yake ya hada Ummita da shi wannan mutumin Chinese. Ni kuma na ce ban yarda ba, babu, ban ga alama ba, ban ga alama ba. Mutumin nan ya aikata mummunan aiki kuma babu wani abin da ke in man fa ta yi magana da 'yan sanda, ta koro musu abin da yake ya faru, abin da ta sani. Sheikh Aminu Daurawa ya ci shaida abin da ya ce Ummita ta faɗi mishi ya yi kama da abin da umman nan ta faɗi ma 'yan sandan. Kun gani, shaida ke nawo. Yasa ta bai kamata ya Mamman nan da ta ce a shan bisari ta ne, ba wani magana da za ta zuwa na raise wani be kila kaza kila. Akwai wasu mutane na kun san mutane mu daga Afirka da siyasa. Wani kuma na nan maybe unguwansu guda da su Ummita, akwai wani gadama kuma maybe cikin danginsu da dangin su Ummita kuma ta gefe. Ire-ire wani mutane sun yi su bi cikin ya baka mamaki, su zo suna goyon bayan wannan Chinese ga su ce su je su wallafa wani abu, su kuma possibility ana yi wannan abin nan. Sai na ce su wanke wannan abin duka, su aje shi gefe, su yi magana adalci. An zalunce ta, a yi mata adalci, a yi mata adalci. Wata ban ya Allah cikin ƙasar mu United States wanda take sauraron mu on Cable FM kowane lokaci, ta muna sako, ta ce wai ba ta yi bacci ba, wai ba ta yi bacci ba. She muka ji sako muka ƙyale, ba mu faɗi wani abu ba farko. Ta kara yi kuma, she muka rubuta mata, ta ce wai tana da ayan mata uku wanda yake duka sun kai shekarun da in suna fita kuma kila za su iya suna magana da mutane, wani zai yi ganta ce, "Ke, ya sunanki?" Kaza kaza. Kun gane, kowane diya mace dai ta kai wannan shekarar na fawo.
Yasa kar ka zo ka yi makanka karya ka ce wai kai kana da wani diyan mace da yake kana gan kaman no ta sama, amma dai in dai ka prepare ta da kyau, ka gwada mata sadi yanda ya kamata ta handle situation, ya help. Matan wai tana ba ta bacci tun wanda abin da ya faru ga, kamar kare diyanta ta je ta gamu da wani wanda zai yaudare ta haka na yi kuma munana mata kamar yadda mutumin ya munana ma wato ummita. Sai ta ce wai ba 'ya'yanta daga Africa, shi ta gode ma Allah domin nan ganga. Me yasa take faɗi haka nan? Wai yana cikin abin da yake suna gwada ma yaran nan sosai sosai. To mu yi magana dai, na ce mata gaskiya ne ana gwada ma yara wannan abin nan su tashi da shi. Wasu kuma dai sukan samu wannan jarabta ko da ka yi gwargwado ka fahimtar da su wannan abin nan. Amma daga Africa akwai situation da daman da yake yana contribute to wannan abin ga da dama da ke sa sisters na suna fall easy. Ina gaya muku, da yawa na nan suka fito irin China, Bangladesh, India, Pakistan, suka zo Africa. Ka gan bakan Africa ta gansu tana ta tututuma, tana gan kamar wangan ga kai wani wangani. Hey, zaman ki da kike wurin nan, in ka je ka duba zaman da suke yin kasan su nan, naki yafi kina da rufa asiri. Wahalan da suke ji wurin nan da yawa kuma da suke fito wannan kwakwalon su bai aiki, an sani ba wanda zai doki diyansu ya doki ba su haka nan ba ji. Sai su zo garuka mu Africa, in suka zo wurin nan suna yasa sisters na su careful. Ko da yake na tanga ta yi all the right thing, domin da ummanta ta ce ba ta so, shi ta yanke alakan nan. Kun ga ummita kuma ya kamata a ba ta kudos. Da iyayenta suka ce ba su so wannan abin nan, ta ce kaza kaza, suka ce ba su so, shi ta yanke ta bari. Wanda ya ji umarni iyaye ya yanke abin da ba su so, ana yaban shi ne a ce ya yi ƙoƙari ne ko ana zagin shi ne? Waɗanda kuke ma ummita bakar maganan nan, ku riƙe ta mayanku. Shi yasa na ce ba ta da blame, ko da maybe ta yi wani kuskure before ne. A taƙaice dai evidence ya fito, hujja ya fito, ta ji umarnin yayin ta bi, ta yanke, ta ce ba ta yi kuma ba ta so ta yi magana da shi. To she kuke mata bakar magana, ya kamata ku praising ta. Yasa na ce kaman lokacin da ni abu ɗaya ne nake fadiwa, lokacin da ta yanke alaka da shi nan, da ya ta zuwa yana fitinanta, ya zo yana kare kare na ce ta fito, lokacin ne kamata yayininta da umarnin sun je da bi wurin sanda sun masa shan kama shan kulle shi. Shi yasa wanda kuka saura kuke sauraron mu on Cable FM, in kana da wani kanwa ne, she ta samu wani alaka tsakani ta da wani, she ta ce ba ta so, mai shi ya kuke yana zuwa gidan wurin ku, in kana Nigeria, Kano ne, ina ne kake, Ghana, Accra, kuma shi ina ne, she mai shi ta zuwa yana ta zuwa wuri yana ta masa mata, ta ku doki mataki maza maza ku hana mai shin nan. Kar ku zauna ku ce, "Oh, tsakani namiji da na mace ne." A'a, in ba ku doki mataki da sauri sauri kun hana shi zuwa ba, rana da ya wurin zai zo wurin nan da wani niyan da yake ku da kanku kai wasa, shi kun te can da sauri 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 sauri, shi ya kai ku can nan. Shi ya kamata mu take education cikin wannan abin da yake yana faruwan nan. A wai muna muku fatan alhairi daga Hassan Abdurrahman maci da. To gaskiya wanga mutumin ga daga Yobe, Yobe, okay, thank you, thank you so much. Dan wannan ya rubuto wasu irin Hausa Hausa mutane sakwaro sakwaro nan ya je tuturo da wannan ka yi shi simple, ya so mu karanta abin nan straight away, kar mu wanga muka je. Hey, muna faɗi muku gaskiya ne fa nan Cable FM, muna keeping shi real. Na ce Abubakar Ibrahim ya ce wai yes, shi kuma da zo yana magana yes nan game da maganan da danwa Brother Muhammad daga wato Massachusetts ya zo kiran nan, yana goyon bayan shi, kamar yadda Hajiya Aishatu Fal ita kuma ta ce ta yi rayu da shi dan wannan, kar su bari abu ya kwanta, wasu je su protest su ce kaman A yi adalci, amma su yi shi da tsari, su bi doka. Shi ne abin da ya yi ya taka doka. Don abin da kai kuma za ka yi, kaka taka doka, a bari doka ya aiki, wato justice kuma ya prevail. Shi ne mu da muke da shi. Sisters nan da dama na san suna da magana da suke son su faɗi, amma wasu su ba su son su yi magana, balle a je a sa musu wani fahimta kuma daban kamar yadda ake ma wasu. Shi sa ina ce mun zo mu ci gaba da sauran tattaunawa mu Qibla FM. Akwai back to back presentation da za mu zo mu engage nan kuma wannan case ɗin ga ba za mu sake shi ba, mu shiru ba. Inda duk lokaci da information ya shiga hannun Qibla FM, believe me, za mu zo mu faffasa, mu explain, kuma mu keep su on their toes, mu keep su on their toes, su yi aikinsu da ya kamata. Su yan sandan nan da waɗanda ya kamata su yi aikinsu, mun keep su on their toes su yi aiki. Awa Muhammad ya ce wa, "Thank you, Mr. Fuad." Thank you so much. Dan wa kuma website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on ka wannan site, ku yi amfani da shirye-shirye mu. Akwai kuma nambobi mu da ake daukawa kira mu duk lokacin da muke shiri. In aka buɗe phone lines, in kana da contribution, you welcome to call in, ka zo ka yi magana. Amma ku tuna, Qibla FM ba kira gaya, Qibla FM ba zuwa gaya, Qibla FM ba shigowa gaya. Until then, muna ce muku salam.